Su je masallaci su yi bara ranar Juma'a, a ba mu don Allah. Su je coci ranar Lahadi, a ba mu don Jesus. Sai ka ji ana, "Oga, a ba mu don Jesus. Oga, a ba mu don Jesus. Madam, Allah ya tsare ki, a ba mu don Jesus. Jesus, Jesus, a ba mu don Jesus." Wannan ba ƙasƙanci ba? Ku yi ta yawo tsakanin masallatai da coci-coci. To ku sani cewa wannan baran da kuke yi a coci, a ba ku don Jesus, wannan iyakar ƙurewan ƙasƙanci da rauni da wulakanci kenan. Kuma iyakan gayar ɓata kenan da jahilci, a ce musulmi mabaraci ya ƙasƙantar da kansa a wajen wadda yake da'awan Allah uku ne, wadda yake da'awan Allah na da ɗa, saboda wani samun abin duniya kawai. Wannan shirka ne ƙarara, shirka ne a fili ƙarara. Duk wanda ya haka ya yi shirka. Me yasa? Je ka Alƙur'ani ka karanta. Su da suke faɗin Allah uku ne, shirka ne. Je ka karanta Suratu Maryam, sura ta 19, aya ta 90 zuwa 93. Ka je ka karanta, ka je ka karanta. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce, sammai gaba ɗaya ta kusa ta tsatsage, ta rugurguje, ƙasa ta kusa ta daddare, duwatsu sun kusa su wargaje, su girgiza, su daddare, su farfashe, su rugurguje, su wawwatse, su zama toka. Kawai don an kira, an danganta ɗa ga Allah. An da'u lirrahmani walada. Cewa Allah yana da ɗa kawai, wannan nauyin maganar ya sa sama za ta tsatsage, ƙasa ta ruguje, duwatsu su farfashe, saboda girman abin ya yi nauyi a jingina wa Allah ɗa. To kai musulmi mai wannan addini tsarkakakke, a ce kuma kai ne za a ƙasƙantar da kanka a wajen wanda ke da'awan Allah na da ɗa ko Allah uku ne. Ka je ga Alƙur'ani, ka je ka karanta. Ka sake duba Alƙur'ani mai girma, Suratul Ma'ida, sura ta 5, aya ta 73. Ka je ka karanta, ka je ka karanta. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce, haƙiƙa masu cewa Allah uku ne, to wa'annan sun kafirta, in ji Allah. Allah ya ba su amsa, ya ce, wa ma min ilahin illa ilahu wahid. Babu wani Allah sai face guda ɗaya, Allah ɗaya. Allah is one and only. He has no wife. He has no son. He has no daughter. He has no brother. He has no sister. He is one and only. To ka je wajen waɗannan kana bara, kana cewa su baka dan Jesus. Faɗin wannan ka yadda da aƙida kuma ka zama su. Wani mutum ya bani labarin wata mata mai bara, ta tafi coci tana bara, sai wani mutum a cocin sai ya ce, "To, zan baki sadaka, amma ba zan baki sadaka ba sai kin yi rawa." Ita kuma sai ta kama rawa kawai. Da ta gama sai ya kawo ya bata, kamar yadda ya mata alkawari. Yanzu wannan ba iyakan ƙasƙanci kenan ba? Ai iyakan wulakanci ya tabbata ga musulmi. Ya iyakan kai gumma ka mutu kai, gumma ka mutu, gumma gawanka. Wani mabaracin kuma a kudancin Najeriya, shi ma sai ya je mashaya. Ka san ba inda ba su zuwa, suna zuwa coci, suna zuwa wajen mashayan shan giya, inda ba ke shan giya, ka duba gani. Ya je mashaya yana bara, sai ya sami mutane mashaya giya guda uku akan tebur suna shan giyansu. Sai ya je bayan su yana ta bara, yana ta bara, yana ta bara, yana ta bara. Sai ɗaya ya juya ya ce, "Kawo kwananka." Sai ya kawo kwanan shi, sai ya zuba masa giya sadaka. Giya sadaka! To me kai shi? Ba neman sadaka ba? To ga sadaka nan, je ka sha. Je ka sha. Akwai wulakancin da ya wuce haka? Me laifin wannan mutum da ya haka? Me laifinsa? Ba shi da laifi wallahi. Ban ji haushinsa ba, ban ji haushin wancan mata ba.
Haushin ɗan uwana musulmi da yake bara ya je wa'innan wurare nike ji a matsayin shi na musulmi. Addinin izza, addinin ɗaukaka, addinin daraja, addinin mutunci, addinin tsira. Amma mutum ya ƙasƙantar da addini, ya ƙasƙantar da kansa saboda abin duniya. Iyakan wulakanci ya tabbata akan wannan. Ka jawo ma kanka kaskanci, ka jawo ma addininka.